Gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya tsine wa matashin nan wanda ya kashe uwa da 'ya'yanta su shida a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke birnin Kano. Kuma gwamnan ya yi alkawarin saya wa shi magidancin wanda abin ya shafa, mijin matar kuma mahaifin yaran wanda aka hallaka, ya yi masa alkawarin saya masa gida a duk inda yake so, sannan kuma ya yi masa alkawarin kyautar kujerar hajji. Wannan yana daga cikin abubuwan da mutane suke ta kallo kuma ake ba gwamnatin Kano, domin an yi ƙoƙari wajen rarrashin shi mijin wannan baiwar Allah da aka yi wa kisan gilla da kuma 'ya'yan shi da aka kashe tare da matar tashi. Duk da cewa abu ne wanda akwai taɓa zuciya ƙwarai da gaske, kuma da abin da aka yi mishi an yi ne domin a ɗan rage masa raɗaɗi da kuma kwantar masa da hankali. Gashi kuma gwamnatin Kano ta yi alkawarin ɗaukar mataki na gaggawa da zarar kotu ta gama yanke hukunci akan wancan matashi da ya yi wancan mummunan kisan gilla wanda gwamnan Kano ya tsinewa. Kuma dama kamar yadda aka sani, batun yana hannun rundunar 'yan sanda ta Kano, domin tuni ta kamo mutanen da ake zargi da aikata wancan mummunan kisan gilla. Batu ne wanda al'ummar Ɗorayi da ma al'ummar Kano da Najeriya da ma wasu sassa daban-daban ake cikin alhini da kuma nuna takaici da irin wannan babbar matsala da ta auku a Kano, wanda ake ganin ba kasafai ake ganin irin waɗannan matsaloli a jihar Kano ba, wanda ya kiɗima al'ummar waccan unguwa da al'ummar Kano. Abu ne wanda ya taɓa su, abu ne wanda ya sosa zuciya sosai ta al'ummar Kano, malamai, sarakuna, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da sauran al'ummar gari, wanda ake ganin lallai ya kamata a ce gwamnati ta yi ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗanda aka kama da laifin wannan aika-aika. To amma bayan wannan abu da gwamnati ta yi da hukumomi suke yi, abinda mutane suke faɗa a ɗaya ɓangaren shine a yi ƙoƙarin zartar da hukunci ba tare da yin jinkiri ba. Sun ba da misali da yadda ake samun wasu da aikata wasu laifuka a baya, amma kuma sai a ji shiru, ba san inda aka kwana ba, ko kuma wasu ƙungiyoyi da suke shiga al'amarin domin su ba da kariya ga waɗanda ake zargin su da laifuka. Wasu ma an yanke musu hukunci, duk da cewa kotu tana ba da dama mutum ya ɗaukaka ƙara bayan an yanke masa hukunci na wani lokaci, ko kuma idan an gama da wata kotun sai a iya tafiya kotu ta gaba. To amma dai abin da mutane suke ta magana shine, to yaushe za a yanke hukunci? Suna ba da misali wasu abubuwa da suka faru a baya da cewar wasu sun aikata irin waɗannan laifuka ko kuma makamantan waɗannan laifuka, amma dai sai an ce an yanke musu hukunci, kuma daga baya sai a ji shiru, a rasa ma ina magana su take, ina batun yanke musu hukunci yake, ko kuma a ce an ɗauki wasu lokuta masu tsayi kafin a ce an zo an zartar da wannan hukunci. Mutane suna ta kiraye-kiraye lallai gwamnati ta yi gaggawar ɗaukar mataki, kada ya zama na cewar abubuwan a baki ne za a nuna alhini kuma za a nuna takaici da kuma kama ma waɗanda suka yi abu, amma kuma daga baya sai a ji shiru, wanda suna ganin hakan yana zama kamar wata ƙofa da wasu za su iya amfani da ita su ma su ci gaba da aikata laifukan da suka ga dama ga al'umma, tare da jin cewar ko da a ce an kama su kuma an yanke musu hukunci, to za su iya samun wata mafaka bisa jinkirin da ake samu na yanke musu hukunci. Babu shakka inda gwamnati ta ɗauki ƙwararan matakai kuma ta zartar da hukunci da zarar an ce kotu ta yanke hukunci, ita ma kotu in ta gaggauta yin shari'ar, to ana sa ran cewar hakan zai zama babbar izina ga masu aikata irin waɗancan laifuka na su shiga taitayinsu kuma su kiyaye aikata irin waɗancan laifuka, domin sun ga wasu sun yi kuma an yanke musu hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan batu lallai ya taɓa ya sosa zuciyar al'umma, kuma kowa abin da yake shine la'antar wancan matashi da kuma mutanen da ya jagoranta zuwa aikata mummunan kisan gilla a unguwar Ɗorayi Ciranci, wanda har yanzu batun yake ci gaba da ɗaukar hankali kuma ya bar mutane cikin alhini da kuma tofa albarkacin bakinsu. Za mu ci gaba da bibiyar waɗannan batutuwa, wanda da zarar wasu bayanai sun ƙara fita za mu sanar da ku domin sanin halin da ake ciki. Kada a manta, idan wannan ne haɗuwa ta farko da tashar mu, muna fatan a yi mana subscribe kuma a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.